Assalamu alaikum masu sauraro, ga kaɗan daga cikin littafin Zaratan Jarumai. A wasu shekaru da dama da suka shuɗe, an yi wata mashahuriyar sarauniya a wata ƙasa da ake kira Rambalagas. Ita dai wannan sarauniya tun tana da shekara 7 a duniya ta gaji sarauta a wajen mahaifiyarta, har ta zama cikakkiyar mace budurwa, ba ta taɓa fita ba daga cikin yankin ƙasarta ba. Ana kiran wannan sarauniya da suna Lazira. Kaf duniya babu wani mai mulki mai tarin dukiya irin ta sarauniya Lazira a wannan lokaci. Sa da Lazira ta cika budurwa, sai kyawunta ya firgita sauran sarakai da tajiran duniya. Kowa ya fara tunanin mallakarta. Ko da Lazira ta ga sarakai sun dame ta da kawo dukiya mai yawa a matsayin toshin neman aurenta, sai ta dinga aika musu da linkin wacce suka bata tare da wasiƙa mai bayanin cewa ba su da abin da za su iya bata don ta fi su arziki, kuma ba za su iya bata irin jin daɗin da ta saba ji ba. Wannan kalaman na sarauniya Lazira ba ƙaramin haushi ya bai wa manyan sarakunan duniya ba. Akan haka suka ƙudurce a ransu sai sun kunyata ta a idon duniya. Kai, ba don Gimbiya Lazira na da zaƙaƙuran mayaƙa ba, da tuni an shammace ta an raba ta da mulkinta. Ita da kanta tana taƙama da abubuwa uku da take da su. Ta kasance ni ce mai mulkin da babu irinsa, ni ce mai dukiyar da babu kamarta, kuma ni ce sarauniyar kyawawan mata. Tabbas in dai mutum ya zo har birnin Lambaragas ya ga Gimbiya Lazira kuma ya ga irin daular da take ciki, dole ne ya firgice kuma ya sallama mata. A wannan zamani sarakuna uku ne manya masu faɗa a ji a duniya. Sarki na farko shine Sarki Mashkur na birnin Hindu, sai Sarki Huncul na birnin Sin, sai na ukunsu kuwa shine Sarki Ardawana na birnin Rome. Gaba ɗayansu waɗannan sarakuna uku babu wanda bai nemi auren Gimbiya Lazira ba, amma duk ba su sami nasara ba, kuma ta ba su kunya a idon duniya. Al'amarin da ya janyo karayar kwarjininsu da ɗaukakarsu kenan. Dukkaninsu suna taƙama da ƙarfin mulki, yaƙi da dukiya, amma ko da za su gama ƙarfinsu waje guda ba za su kai rabin sarauniya Lazira ba. A bisa wannan dalili ne Sarki Huncul ya aika wa Sarki Mashkur da Sarki Ardawana takardar gayyata zuwa taron tattaunawa ta musamman. Yayin da saƙo ya riske su, sai suka yi shiri suka taho birnin Sin. Ko da isowarsu aka sauke su a cikin kyautatawa ta musamman a ƙayataccen masauki. Bayan sun huta, sai Sarki Huncul ya keɓe da su a cikin wani ɗakin ganawa. Sarki Huncul ya dubi Sarki Ardawana da Sarki Mashkur ya ce, "Ya ku uwana sarakai, kun sani cewa wannan yarinya Lazira ta gama kwance mana zani a kasuwa. Darajarmu da ƙimarmu ta gama zubewa a idon duniya. Idan har muna son mu kare mutuncinmu kuma mu dawo da martabarmu, dole ne mu yi abu ɗaya a cikin uku. Ko dai mu raba Lazira da mulkinta, ko kuma ɗayanmu ya mallake ta ta kowane hali, ko kuma mu salwantar da rayuwarta. Kun sani cewa Lazira ta fi mu ƙarfin mayaƙa, ta fi mu ƙarfin tsafi, kuma ta fi mu ƙarfin arziki. Ta yaya za mu samu nasara a kanta? Wannan shine dalilin da ya sa na tara ku a nan don mu san hanyar da za mu bi mu cika burin rayuwarmu." Turƙashi, ko kuma in ce tashin hankali. Kai masu sauraro, wannan fa kaɗan kenan daga cikin wannan littafi mai suna Zaratan Jarumai. Kada ku bari a bar ku a baya wajen jin wannan ƙasaitaccen labari, domin kuwa labari ne wanda ya ƙunshi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa, ga kuma uwa uba cakwakiya, yaƙi, gumurzu, jarumta, kamar dai yadda kuka ji a tsarin labarin. Yadda waɗannan sarakuna guda uku suke so su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin sun kawar da wannan shahararriyar gimbiya. Shin za su samu nasara kuwa? Kai, ba ma wannan ba, ita gimbiyar za ta bari har su sami nasara a kanta? Duka fa sai kun biyo mu a cikin wannan littafi wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne kuma Jarumi El Najib da zan jagoranci karanto muku shi insha Allah. Ku dai kawai ku biyo mu a cikin Wannan shahararren littafin wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, wato ranar Alhamis, wanda ya daidai da 16 ga watan 1, shekara ta 2025. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Mun gode.